Gwagwani kana girgizawa, haka za ka ji ƙwaƙwalwa. Amma duk ɗan aljanna yana ƙarƙashin inuwa al'arshi. Eh, Allah ya sa duk muna cikin Allah da duk nan muna ciki. Wallahi Allah ya ba mu, Allah ya sa mu shiga inuwa al'arshi. Kuma duk mutum ɗaya ɗan aljanna, mala'ika 70,000 ne zai raka ka aljanna. 70,000 duk mutum ɗaya. Nan mala'ika 35, nan mala'ika 35. Ga riguna kamar guda 30 kasa. To ai wannan zai mamaki ce ai zafi ba duniya ba ne. Wata adar riga ba za ta kare wata ba. Kana tafiya kana takama kana doro, za ka shiga cikin rahama. Wallahi idan aka shigar da mutum zauren aljanna, zai zauna a zauren ya kalli mala'iku ya ce masha Allah. Su ce ai nan zauren ne, ka zo a ƙarasar da kai gidanka. Ya ce nan yayi. A buga a buga ya ƙi shiga. Allah zai ce to akwai girman sa ya fi girman duniya. Akwai mata na aljanna 70,000 da aka tanadar masa. A je a ɗauko mata guda biyu da fara da baka a matansa na aljanna a jere masa a gaba. Ya zaɓi ɗaya. Za a jere mata na aljanna, wanda mata aljanna guda ɗaya da za ta leko ɗan yatsanta duniya, wallahi tun mani masu ya ɗige saboda kyan da Allah ya musu. Ba sa kashi, ba sa fitsari, ba sa tusa, ga siririyar murya. Da ka mata magana a hankali, ba irin matarka ba safiya na a'a Allah ya ce to matan aljanna ba haka suke ba. Siririyar murya. Kan fa ka ce da kai adan nake. Iya, ba da kai nake ba. Eh, adan ne kawai ya zo mu. Eh, ai da kawai ne ya ce an shi mai fuska. Eh, Allah ya ba mu aljanna, ba ku ce komai ba. Mutum da Allah an jere mata guda biyu, ga in kai ne wace zaka zaba?
Fara zan zaɓa nan.
Ai kaji, to in an juya bakar in kaga nan ɗin nan, ce ah mala'ika dawo, na fa san wannan. A juya da fara ka ce oh na fa san wannan, da haka ba matsa kake ba. Wani za ka shige gidan. Kuma idan ka shiga aljanna, idan ka ga dama, yanzu ba jirgi ake hawa ba a tafi Amerika, a tafi Ingila, a je a huta. Wallahi in ka ga dama sai ka ce Allah, a duniya ana hawa jirgi, Allah ne ko luxurious ban taba hawa ba, Allah ka bani jirgi. Wallahi sai a yi ma jirgin. Kuma kai kadai ka hau kai ta yawo a sama lu, kai nan kai nan. In ka ga dama ka ce Allah dama ne haɗari, in ka taho ihu sai ka ji ko sai ka ji faɗuwa ta fi saman daɗi. Ai ba ka mutu ba, ba mutuwa ita. Ga matan aljanna 70,000 din naka ne. Kowace guda ɗaya idan ta sheka ado a kan fuskarta, za ka duba fuskarsa ka gyara adonka. Kuma in suka ga dama za su jera a gaba ka su dinga rawa suna mai waƙa, su kama ka su cilla ka a sama, sai ka yi kamar mita 40 a sama. Wallahi kana makale, ba kan gado za ka faɗo ko kan katifa ba, nonuwansa za su jera. Sai ka taho ciwo. Jalla! Amma sai mutum ya mutunta matarsa ta duniya. Don duk mutumin da yake cutar matarsa, wallahi ba zai samu matan aljanna ba. Ka cuci matarka? Ka zage kwanji ka daki matarka? Kamar ka samu ƙato. To duk wanda yake cutar matarsa, menene cutar mace? Yanzu mutum ne sai ya je gun mai tsire, ya ci tsire na jaka ɗaya. Da ya tayi gida kuma sai ya sunan abin nan? A ba rogo ba, na alkama. Ban kasu. Ai ka gabe ba. Duk abin da ka ci, taho da matarka. Idan ka je kasuwa ka cika za ka mata 300, to sai ka sai mata ta 300. Annabi ya ce duk wanda yake kyautata wa iyalinsa, Allah zai kyautata masa akan harkarsa. Amma wallahi duk mutumin da zai fita ya ci tsire, ya ƙi Allah gafata mala, ya ci indomi da kwai ya ƙi, ya shigo kuma ya ta muzurai. Ban wai kun sha kuyan nan. Wallahi ya ƙoshi, matar ku ya bata ƙarmu. To duk abin da ka ci, kawo matarka.
Coconut ɗin nan ka sha na 250, taho mata da ɗaya. Idan na 150 ɗin ka sha, taho mata da guda ɗaya. Wallahi Allah zai sa wa abinka albarka, za ka ga buɗi a cikin harkarka. Amma duk wanda ya wulaƙanta matarsa, ya ci mutuncin matarsa, ya wulaƙanta ta, wallahi tallahi sai ka ba da yarka an wulaƙanta ta. Yanda kai wa yar wani haka za a yi. Kar ba ka ce na taɓa ka. Allah ba ka haƙuri maje. To Allah ya samu ga Annabi Muhammadu. Ba ku ce komai ba. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Domin duk wanda ya ji ina ƙauna Annabi, a zuciyarka ka ji kana son Annabi, ai kai kuma shi kenan. Kaka ka ta yanke saka. Ba rabon wuta a jikinka. Annabi ya ce duk zuciyar da take ƙaunata tana tare da ni ranar alkiyama. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu. To me ka ce a gaba?
أصحاب الجنة.
To su ne ma'abota aljanna, kuma a gidan aljanna akwai giya. Rana na ɗebi giya. Zan banki giya. Alƙur'an. Zan yi ɗuf. Zan yi ɗuf da giya, amma ta aljanna. Eh, yaran nan aka wani ce zan ɗubi giya a yi a mota ya zo wucewa shu haka ce ya je yana han giya, bai ji ƙara yin bayanin ba. To ta aljanna. Eh, yanzu ya ji. Me ka ce?
يومئذ كان المستقر وأحسن مقيلا.
To shi ne fa alkhairi in ji Allah.
ويوم تشقق السماء بالغمام.
Ai kaji ko kuma bayanin alkiyama. Kaji ai. To za a naɗe sama wai. Inna lillahi. Eh, ka san Alqur'ani in ya tabo daɗi kuma sai ya tabo zafi. Ranar da Allah zai sa a naɗe sama ta ɗaya.
تشقق السماء بالغمام.
Wanda Allah zai sa a naɗe sama ta biyu.
السماء بالغمام.
Ranar da Allah zai sa a naɗe sama ta uku.
بالغمام.
Ran da Allah zai sa a naɗe sama ta huɗu.
بالغمام.
Ranar da Allah zai sa a naɗe sama ta biyar.
بالغمام.
Za a naɗe sama ta shida.
والسماء بالغمام.
Ranar za a naɗe sama ta bakwai.
ونزل الملائكة تنزيلا.
Allah zai saukar da mala'iku sarkarwa.
الملك.
Cap ranar mulki. Inna lillahi. Wallahi ranar tsirara. Yan birni tsirara, yan ƙauye tsirara, yara tsirara, manya tsirara, daga tai hakimai, masu unguwanni, kantomomi. Duk an tsaya a filin alkiyama tumbur. Ranar ma Allah zai ci giyan mai mulki. Wake da mulki a wannan rana? Mun yi shiru. Da za ka raba kusa da gwamna ka ce ranka ya daɗe, excellency, ana magana. Ca zai kai kai. Ma ne to ya baki ba zai magana ba. Kai kai cap, ai da baki zai magana a lahira da an ji bayani. Ehe. Sadaka ko tana suna sadaka. Ai kai ba ku yi ango kara. Eh, ya kyau duk wanda ya zo ya dan mulmulo. Kar ku bar shi da nauyi. Rana baki ba zai magana ba. Idan mazinaci ne kai, da ka miƙe a lahira, hannunka zai ce da ni ka kamo matar. Kafarka ta ce da ni ka je. Azzakarinka ya miƙe ya ce.